Talauci ya ƙaru zuwa kashi 63 cikin ɗari a ƙarƙashin mulkin Tinubu, inji IMF. An bankaɗo wani sirri kan yadda jam'iyyar NDC ta su Peter Obi da Kwankwaso ta karɓi cin hanci wajen fitar da 'yan takara. Majalisar Wakilan Najeriya na neman hafsoshin tsaro da su yi murabus kan kasa shawo ƙarshen matsalar tsaron ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya bayyana cewa adadin talauci a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 63 cikin ɗari a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Tinubu, yayin da kimanin mutum miliyan 27 suka fuskanci matsalar rashin wadataccen abinci a ƙarshen shekarar 2025. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito IMF ta bayyana hakan ne a wani taro da ta fitar a birnin Washington DC, inda IMF ta yi nazari kan yadda tattalin arzikin Najeriya da sauye-sauyen manufofin gwamnati suka kasance cikin shekaru 3 da suka gabata. A cewar IMF, duk da cewa sauye-sauyen tattalin arziki da aka yi a baya-bayan nan suna ƙarfafa daidaiton tattalin arzikin ƙasa, amma har yanzu amfanin waɗannan gyare-gyare bai kai ga inganta rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya ba. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da karatu na biyu na ƙudurin dokar gyaran dokar Kotun Ɗaukaka Ƙara, wanda ke neman ƙara yawan alƙalan kotu daga zuwa 70 zuwa 110. Ƙudurin ya tsallake karatu na biyu ne bayan jagoran kwamitin Majalisar Dattawa Opeyemi Bamidele ya gabatar da muhimman ƙa'idojinsa a zaman majalisar na ranar Talata. Masu goyon bayan ƙudurin sun ce ƙarin alƙalan zai taimaka wajen rage cunkoson shari'o'i da kuma hanzarta yanke hukunci a kotun ɗaukaka ƙara a faɗin ƙasar. Jigo a jam'iyyar ADC Kenneth Okonkwo ya fitar da wata tattaunawar sirri da aka yi a kafar WhatsApp wacce ake zargin ta faru ne kan zarge-zargen rashin gaskiya da almundahanar kuɗi a lokacin tantance 'yan takara na jam'iyyar NDC. Okonkwo ya yi zargin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi tare da wasu shugabannin jam'iyyar sun karɓi kuɗi daga masu neman tikitin takarar jam'iyyar. Fitar da waɗannan saƙonni ya zo ne bayan tawagar lauyoyin Obi ta nemi a biya ta diyyar Naira biliyan 5 tare da neman a yi mata uzuri a bainar jama'a kan zarge-zargen, inda ta bayyana su a matsayin ɓatanci tare da yin barazanar ɗaukar ƙarin matakan shari'a. Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta gudanar da gwajin lafiya ga ma'aurata 720 daga cikin ma'aurata 3,000 da suka yi rajista domin shirin auren gata da ake shirin yi a jihar. Mataimakin Babban Kwamandan Hukumar Sheikh Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa ta wayar tarho da jaridar Punch, inda ya ce zuwa yanzu hukumar ta yi gwajin lafiya ga ma'aurata 720 ga ƙananan hukumomi 24 na jihar. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci hafsoshin tsaron ƙasar da su yi murabus cikin aminci idan har ba za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito 'yan majalisar sun nuna damuwa kan ci gaba da hare-haren 'yan ta'adda, garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro da ke addabar sassan ƙasar nan. Sun miƙa kira ga jami'an tsaro su ɗauki matakan da za su kawo ƙarshen matsalar cikin gaggawa. Wannan na zuwa ne a yayin da ake yawaitar samun hare-hare a makarantu da sauran wurare a jihohi daban-daban na ƙasar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Talauci ya ƙaru zuwa kashi 63 cikin ɗari a ƙarƙashin mulkin Tinubu, inji IMF. An bankaɗo wani sirri kan yadda jam'iyyar NDC ta su Peter Obi da Kwankwaso ta karɓi cin hanci wajen fitar da 'yan takara. Majalisar Wakilan Najeriya na neman hafsoshin tsaro da su yi murabus kan kasa shawo ƙarshen matsalar tsaron ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.